Na ga wani malami yana ta bayani halin da ake ciki na tsadar rayuwa, wai daga Allah ne. A na ce, to me ba daga Allah yake ba? Eh, amma haka kawai Allah ke kawo abu babu sababi? Eh, ai kowa ya san arziki daga Allah ne, ba haka ba ne? Amma haka kawai Allah ke kawo mutane arziki babu sababi? To kishiyar haka, ƙasa ce fa ana siyar da man fetur ɗari da nawa? Eh, a kafin su yi wannan ƙarin, ai ta ƙare-ƙaren nan. Ɗari ƙasa ce fa ana siyar da man fetur 184, a cikin ƙasa da wata kaza ya tashi daga wannan ya koma naira 600 da wani abu. Eh, shin cire wannan tallafin da aka yi ta yi, ana iya gyara matsalar nan ko ba iya gyarawa? Eh, shi ne na ce ai jihar shi tana fama da matsalar tsaro, ana kashe mutane. Shi ma sai ya ce kawai matsalar tsaron daga Allah ne. Kuma kenan tunda daga Allah ne, duk wanda aka kashe a jihar, in an je lahira, shi gwamnan shi kenan ya ci bilis. In an tambaye shi gaban Allah ya aka yi aka kashe wani, ce ai Allah daga gurinka ne ai. Ko kuwa ba daga Allah ba ne? Eh, ko kawai yanzu ana karatun nan wani ya kwashe ka da mari, ya aka sai ce wallahi daga Allah ne. Ko kuwa ba abin da ba daga Allah yake ba, duk musulmi ya san wannan. Amma kowane abu mu kalli sababin faruwar abu. Shi yasa in ka mutu yanzu babu wani abu da ya faru, ko sai a ce wannan mutuwa ce kawai daga Allah, ba kuma wanda za hisabi da shi. Amma wani ya zo ya baka wani abu ka ci, ko ya zo ya ɗauko makami ya zama sababin mutuwar, to shikenan sai a ce to shikenan, tunda dai asalin mutuwa daga Allah ne, dan ka ba shi wani abu ya ci, kai baka isa ka kashe shi ba, don ka Allah ne ya kashe shi, kenan je ka kaci banza, ba abin da zai faru. Dan Allah hankali zai ɗauki wannan? To sababin da ya haifar da abin shi za mu kalla. Me sababin? An cire wa dala subsidy. Sanda a farko aka zo aka cire ma dalar nan subsidy da muka yi magana, akwai wanda suka ce mana wai ita dalar za ta nemo wa kanta mutunci tunda an cire a nerar, tunda an cire dala subsidy. Yanzu da Allah ta nemo? Eh? Ta nemo mutuncin? Ya a gani? Saboda haka wannan magana suke kawai magana da ba gaskiya ba ne. Kawai in za a duba da shugabanni da duk wanda ya kamata su yanzu fa, shi wannan fa abin da yake faɗa fa cewa yake zai iya ƙoƙarin shi ya tabbatar da farashin man fetur lita ɗaya bai wuce naira 1,500 ba. Eh? Eh, zai iya ƙoƙarin shi ne don ku gane cewa ƙare-ƙaren fa ba wai an gama ba ne ba fa. Dala biliyan 3 da ake cewa matatan mai ta tafi ta je ta ciwo, wai fa dan ai control ɗin farashin man fetur ɗin ne za a yi iya ƙoƙari da yadda za a yi ƙare-ƙaren kada lita ɗaya wuce naira 1,500 ba. Eh? Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake ganin wata minista fa cikin waɗannan 'yan matan da aka naɗa, ba zan faɗi ko ina ba ne, amma dai an turo min bidiyon saboda su duniyar ta gyaru. An zo ana mata liƙi da kuɗi, ita ta gyaru. Kuma za ka ga duk wahalan nan da matsalolin nan da ake ciki, duk wanda ya kama wani abu shi in ya dafa, za ga shi bai cikin matsala. Haka ne ko ba haka wani? Ka gani? Za ga shi bai cikin matsalar. Wanda ya nuna maka cewa wasu matsiyata ne suka kama kayan mutane suka daddafe. Eh? To, a ba sa da gaske ne wallahi malam. In dai kana da alaka da su, da ka ɗan raba wani guri ka samu wata kwana, yanzu ka gurguro wani abu, ka dawo gefe ka ci gaba da harkokinka. Ko kuwa? To wannan yana ciki. Yanzu nan ba sai a je a kulla mitin ba a ce wani fa a matsayinsa na mai wa'azi ya zama fa matsala fa. Yaya za a kawar da shi? Su turo a kashe ka.
Kuma su za su fara yin sammako gidanka su fara kuka, kuma su za su ce za su naɗa kwamiti sai sun binciko. Bayan ma wani annabi haka ba, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi, mitin aka je aka zauna aka yi rantsuwa da Allah, shalanu bayyitannahu wa ahlihi, mu je mu kashe shi cikin dare da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu faɗa ma ƴan uwan shi mu ce ma shahidina mahalika ahlihi, wallahi ba mu san yadda aka yi halaka ba, wa inna lasadiqun, kuma wallahi gaskiya muke faɗa. Haka aka yi ba annabin Allah fa, sai da Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran hum la yashurun. Suka kulla dabara yadda za su kashe shi, shi kuma Allah ya kulla dabara yadda zai kuɓutar da shi, amma ba su sani ba. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum, kalle yadda ƙarshen makircin ya zama mana. To kai da ba wahayi ake ma ban ka kulla wani abun, sai dai in Allah ya tsare ka, in an biyo ta nan sai Allah ya ce canja hanya ican. In ka bi ta can ko an kawo ana tsammanin ba ta inda za a fita, in akwai mu'aqibatu lahu mu'aqibatu, Allah ya ce to ku fita da shi ta nan, kai ma sai an fita kai ta mamaki ya kai ka fita ta nan, saboda Allah bai ce lokaci yayi ba, dole kuma sai an jira lokaci ko kuwa. Amma ba'du yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 5 ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda daidai da 22 ga watan 8 shekara 2023, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addinin Musulunci da yadda suke fito na fito da annabawa, da kuma daga ƙarshe ya take kayawa tsakanin annabawa ɗin da su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe kamar yadda annabawa ɗin Allah ya ƙaddara musu yin kyakkyawan ƙarshe da barin ambato mai kyau. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 93. A wannan shine majalisi na 20 ainihin wato 8. An fahimta yi. To malam yake cewa sabi'an, na bakwai. Muna ƙara maimaita muna cewa asnafu wanda malam ya kasa su gida uku. Akwai wato kafaran Ahlul kitabi wanda ya ƙunshi Yahudu da Nasara, sannan akwai mushrikai wanda suke da ba su da alaka da addinin sama ko littafin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga sama, sannan sai kuma munafikai wanda sai mun je mutane za su ga hatsarin inda malam zai tattauna matsalar munafunci. Malam, Allah ka raba mu da munafunci. Munafunci bala'i ne malam, munafunci masifa ne. Allah ka raba mu da munafunci. To shine malam ya kawo magana akan abin da ya shafi mushrikai, wanda akan su yake tattaunawa har yanzu, cewa dalilin da yasa suka fifita shirka din kuma suke iya faɗa da kowa a kanta. Ya kawo dalili na farko a bayan farkon ya shirka ta fara, ya kawo taƙalidi dangane da bin iyaye da koyi da su. Sannan ya kawo na biyu ƙawatawar shedan da kuma ruɗin shi shedan ɗin. Sannan na uku ya kawo alistikbaru an qabulil haqqi, yin girman kai wajen ƙin karɓar gaskiya. Na huɗu, ƙaryata tashin alkiyama. Na biyar, daga cikin dalilan da ke sa Allah ya aiko annabawa su ƙi bin su, akwai kafa hujja da cewa ai su ma mutane ne kamar su. Na shida, tsananin kwaɗayi akan rayuwar duniya. To na bakwai shine ittiba'u ban, bin zato. Allah madaukakin sarki ya faɗa, malam yake cewa huwal wahamu, shine ɗimuwa, wal khiyalu, da kuma suranta abin da bai kamata mutum ya suranta ba, wal i'tiqadul fasidi, da kuma ƙurcewa wanda yake mabannaci ne. Wannan ya zo gashi nan ya ce undur Ibn Kasir, Tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 2, shafi na 186.
Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa ya faɗa yake cewa wazannu, idan azzannu ya zo, la yuradu bihi fil kitabi was sunna, ba a nufi da shi a alqur'ani da sunna. An gane? Al-i'tiqadur rajihi, ana nufin zato mafi rinjaye. Akwai zato wanda yake yana da rinjaye akan wannan abu. To shi wannan in zato ya zama ya fi rinjaye, ana kiran abu a ce masa ma ilimi. Ban sani ba ko an fahimce ni. Yanzu cikin abin da ake so mutum idan yana alƙali, wani in ya zo zai ba da shaida a kotu, kafin ya karɓi shaidar sai zama adili. Haka ne? To shin idan alƙali ya kalli wanda zai ba da shaida ya karɓi shaidarsa a kotu a matsayin adili, shin kasancewarsa adili wanda zai ba da shaidar, tabbas da gaske haka abin yake har a wajen Allah adili ne, ko alƙali zai kalli abin da yake ya fi rinjaye a wajen shi ya karɓi shaidarsa idan ya bayar? Abin da ya fi rinjaye. To wannan abin da ya fi rinjaye ɗin shine azzannur rajihi, zaton da yake shine mafi wa. To akwai hukunce-hukunce na addini akan haka ba aka gina su. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sai ce idza ja'akumul mu'minatu muhajiratu, idan mace ta zo ta yi hijira, famtahinuhunna, ku jarrabe ta. Amma Allah sai ce Allahu a'lamu bi imanihinna. Haƙiƙanin akwai imanin ko babu, wanda yake da abin da zai hango zuciyar ɗan adam akwai imanin ko babu, Allah kaɗai ke da wannan. Ba haka ba ne? Yanzu duk wanda suke da'awar imani, idan da gaske ne shi Allah ya san wanda da gasken yake, wanda ba da gasken yake ba Allah ma ya sani. Shi yasa ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqina. Allah ya san masu imani kuma ya san munafikai. Sai ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa mu'mine ne, sai ce fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Ko daga ɓangaren ku, fa in alimtumuhunna, in kuka sani, na ku sanin yaƙini ne irin sani na Allah, ko in ka ga mutum da ayyukan addini a abin da ya bayyana gare ka, zaka kyautata zaton cewa wannan mutumin yana da imani ko bai da imani. To kyautata zaton ka cewa mutumin kirki ne yana da imani, tabbas haka abin yake har a gurin Allah, ko zato kai mafi rinjaye? Ana gane karatun? To wannan zaton mafi rinjaye shine wannan, shine azzannur rajihi. To akwai kuma da yawa daga cikin hukunce-hukuncen musulunci wanda akan haka aka gina su a addini, abin da ya fi rinjaye haka. Ana ganewa? To shine sai Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce wadzannu, idan kaga kalman azzannu, la yuradu bihi fil kitabi was sunna ala i'tiqadur rajihi. Duk inda kaga kuma kalmar ita zannu a Qur'ani, ba ana nufin zaton da yake da rinjaye ba ne. A'a, zato mara rinjaye wanda shi ba ana nufin ilimi ba da abin da yake mafi rinjayensa haka yake ba, haka yake ba. Sai ya ce kama huwa fil istila'i ta'ifatin min ahli al-kalam fil ilmi, kamar yadda yake shine istilahin wata ta'ifa daga cikin ahlul kalami a cikin matsalar ilimi. Wa yusammuna al-i'tiqada al-marjuhu, suna kiran i'tiqadin da yake wato mara rinjaye suna ce masa wahaman, dimuwa. Bal qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ma nan ba, annabi ya ce iyyakum wabanna fa inna banna akdhabul hadisi. Ko kaga wannan ba zato ba ne mafi rinjaye. Yasa annabi to Shekul Islam ya ce duk inda kaga zato a Qur'ani ko a sunna, to azzannul marjuhu ne ba azzannul rajihi ba. To kuma in ka bibi ayoyin Qur'ani haka zaka gani. To shine malam ya ce ga misali nan, qala ta'ala, Allah ya ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa banna. Mafi yawancin mutane ba wanda suke so sai zato kawai. Wa qala ta'ala wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi, wa'inda suke bin wani wanda ba Allah ba, ba komai suke bi ba sai wa? Sai shuraka, abokan shirka, tarayya ga Allah. Kuma Allah ya ce in yattabi'una illa banna, ba komai suke bi ba face zato, wa inhum illa yakhrusun, kuma su ba komai ba ne face su maƙaryata ne ko bebaye ne, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wan ka bibi alqur'ani banda nan, kamar yadda ya ce wa min dalika qawlihim, ko wa min dalika qawluhum mutajjina bil qadri, daga cikin wannan akwai maganar su wajen kafa hujja da kaddara. Law sha Allahu, Ai da Allah bai ga dama ba ko ma asharakna, da ba mu shirka ba, wala aba'una, haka nan iyayenmu su ma da Allah bai ga dama ba, ai da ba su yi shirka ba, wala haramna min shay, kuma da ba mu haramta kowane irin abu ba. Faraddallahu alaihim, Allah sai ya mayar da martani akan su bi qaulihi, da fadarsa cewa wal hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Wannan maganar da kuke, kuna da wani ilimi da kuka gina ta akan ta, ku fito da dalili akan ta. Allah ya ce in yattabi'una illa banna wa in antum illa takhrusun. Ba komai kuke bi ba, kawai zato ne kuka zo kuka gina akan abin da kuke bi ainihin wato akan shi. To duk inda kaga zannu a Qur'ani, to akan wannan ka'idan ya gino, an gane? Azzannu almarjuhu ba azzannu rajihi ba, ana gane? Kaman wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Ba wani ilimi, kawai zato kawai suka zo suna bi. Kamar yadda ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, aya da muka kawo yanzu, in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusuna, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To haka zaka ga Allah yana ta magana a cikin Alƙur'ani cewa a can inda yake ainihin wato maganan cewa ba abin da suke in yattabi'una illa banna ko wa inna banna la yughni min alhaqqi sha. Ba abin da suke bi, kawai zato suke bi, kuma ba yadda za a yi zato. To akan wannan ne. Allahumma sai dai idan zanna ta zo da ma'anan anna in ta biyo baya, to a lokacin bai ba da ma'anan kokonto, sai dai tabbas. An gane? Kaman allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. To wannan ba zato suke ba, tabbas duk mai imani ya san sai ya haɗu da Allah. Ka ko kuwa qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, kaga an yazunnuna annahum mulaqullahi. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u anni banantu, inni banantu anni, kaga saboda ga zanna ga kuma anna ko inna. Wa wara al mujrimuna an-nara wa bannu annahum muwaqi'uha. Ba zato suke za su fada wuta ba, tabbas sai sun shiga wallahi, ko kuwa? To wannan akwai. To shine malam ya ce fa abdalallahu hujjatahum bidhalika, Allah sai ya bata dalilin su da wannan. Wa bayyana i bayanin cewa annahum su ɗin nan fa inna ma yattabi'una mujarrad zununin kadhiba, kawai suna bin mujarratin zato ne wanda yake na ƙarya, wa auham da kuma ɗimuwa, wa khayalat da kuma suranta abin da la haqiqata laha, ba ta da tabbas, illa fi azhanin. Kai hankalin mutum ne zai zauna ya suranta abin da a duniyar waƙi ma ba wannan abu ko. Sai ya ce fi muqabil ma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallama, a muqabilin abin da annabi ya zo da shi min alhaqqil bay mubini, na gaskiyar da take mabayyanin da alladhi la yatatarraqu ilayhi shakkur, ga gaskiyar da ba yadda za a yi kokonto ya afko mata, amma mutum sai zo ya gina abu akan wahami. Fa ya ajaban, shine malam ya ce ya abin mamaki, liman yunkiru daw ash-shamsi, ga mutumin da rana za ta fito gari ya waye, a ce ga rana ta fito ƙarfe 9 10, ya ce ya rantse da Allah bai yadda ba rana ce, amma wa ya takallatu wa ya ta'allaqu bi khuyutin, sai ya je ya kama kuma wani zare iriki, hiya auha, hiya auha min baitil Ankabut, wanda tafi kuma gidan giza-giza rauni, tunda tana daga cikin gidajen da Allah ya ce wa inna awhanal buyuti, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo, inda a ce mutane sun sani. Ko kuwa ga gida yayi, amma gidan ba shi da amfani. A wannan maganan da muka kawo ta tsazo, wa qala ta'ala inna banna la yughni min al-haqqi sha, sai ce falaita qadul marjuhu huwa zannu wa huwa wahamun. Wannan ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 15, shafi na 176, wanda shi Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya kawo. To azzannu, zato, sai su zo su gina hukunci akai. Yanzu shi wancan mutumin na Jos, an gane, yana ba da labari wai lokacin da shi Ibrahim idan sana ciwo, za a mai aiki, zai tafi Ingila. To wai da ya je, in ya je ba zai yi ba a mai aiki sai an cire ran.
Ma'ana ku ba akwai allurar da ake a ɗauke wa mutum numfashi ba? To wai ko akwai wani Berebe ne ko Abdulwane ne wanda suke bin zan saka bidiyon za su gani. Wai sai wai to ka san shi Shehu Ibrahim wai kudubi ne. To shi kuma kudubi, kudubaniya, duniyan nan shi yake riƙe da ita. Gafa duniya yana riƙe da ita, amma fa ga ciwo na ida yana damun shi, zai tafi Ingila neman magani. Ka ji dan Allah. Eh, to wai kafin ya je ya dawo, wai lokacin matsala ta fa an raba Najeriya wajen gida 12. Ni dai ban san sanda aka samu matsala aka raba Najeriya gida 12 ba. Wa ya san koyaushe aka yi wannan? Ala gaba ta malam, ku ne dattijai. Eh, to ba jihohi, to a'a, an dai karkasa Najeriya ya ce gida 12. Jihohi ne? Ta taba zama jiha 12? Eh, to watakila yana nufin an jihohi ko? To wallahu alam, wanda suka san an taba kasa Najeriya gida 12 ko jiha ko waye, in sun gane karatun shi kenan. To wai saboda kudubaniya ta fi ƙarfin shi wancan bai raban da ya dawo, kafin ya dawo saboda ta fi ƙarfin zuciyar shi sai ya mutu. To kuma gashi ya ba shi riƙon ƙudubaniya. Ka ji dan Allah ha. To ko da ya dawo ya mutu, da ya zo ya samu ya mutu, da ya shiga ɗaki ga iyalan shi ga waye ga waye, sai ya ce ma 'ya'yansu fita. Wai sai Allah ya dawo da shi wannan wanda ya ba a ran ƙudubaniya, kafin ya je ya dawo suka tattauna, sannan ya sake mutuwa. Kai kaji, eh, a'a, ƙudubaniyar wai tafi ƙarfin shi ne, tunda ai duniya ce yake riƙe da ita shi ƙudubi, amma fa gashi ya tafi Ingila wajen Bature. Eh, wanda fa yana da ikon da zai sa Allah subhanahu wata'ala wanda ya mutu a dawo mai da ran shi, amma ga idansa yana wa ya kisawa a dawo da idan yadda take, sai ya tafi wajen Bature na Ingila, ba ma musulmi ba, ya mai magani, sannan kuma ya zo. Dan Allah, in ba renin hankali ba, ta yaya hankali ya ɗauki wannan? Amma wallahi sai kaga an kawo ana Allah ya ƙara wa Shehu karama. An Allah ya ƙara wa Shehu karama. Idan da ma an ce daga cikin karamomi ne, to in yattabi'una illa dhanna, ko kuwa ba abin da suke bi sai zato. To sannan sai na gaba, saminan na takwas, ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce bal ittaba allazina zalamu, kai wayanda suke azzalimai suna bin ahwa'ahum, son zuciyarsu ne, bi ghairi ilmin, kuma babu ilimi haka. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus, ba abin da suke so daga zato sai abin da ransu yake so. Fattiba'ul hawa, bin son zuciya, sababin min asbab israrihim, yana daga cikin sababi na dogewar mutane ala shirki, akan shirka. Walihada qala al, saboda haka ne Allah sai ya ce tabaraka wa ta'ala afara'aita man ittakhadha ilahahu, baka ga wanda iri kisan zuciya ya koma ya zama Allah da yake bauta ba? Ba ana ce akwai pagan ba wanda bai bauta komai? To ka ce ƙarya ne. In ka ƙi bauta wa komai a duniya, to sai ka bauta abin da zuciyarka take so, dan dole sai ta sa ka kayi, sai ta sa ka kayi me ka bari. Wa adallahu Allah, Allah ibatar da shi ala ilmin, akan ainihin wato ilimin da yake da shi, ko kuma wa adallahu Allah ala ilmin, Allah subhanahu wata'ala ya batar da shi akan ilimin da ya riga ya gabata cewa saboda son zuciya dama akan bata zai rayu. To a nan ƙasa za ku ga ya ce wa qala subhanahu wa man adallu mimman ittaba hawahu, waye mafi bacewa irin wanda ke bin son zuciya bi ghairi hudan min Allah, ba tare da riko da shirya daga wajen Allah ba. To a nan ƙasa da ya ce qauluhu ala ilmin, ay ala ilmin sabaqa indahu subhanahu, akan ilimi daga wajen Allah dama ya riga ya gabata, annahu la yahtadi, cewa ba zai shiryu ba, shine ala ilmi, wa annahu ahlul lidalali, kuma shi ya cancanci bata din. Wakila, wasu malamai suka ce ala ilmin minhu, Ai al-mushriku, shi mushrikin yana kan ilimi, yana sane. Sai ya ce anna ma'abudahu la yanfa'u wa la yadurru. Abinda yake bautawa, in ya ki bauta mai ba zai cuce shi ba, in kuma ya bauta mai ba amfanin da yake masa. Shine ala ilmin. Wa qad rajjaha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala al-qawl al-awwal. Shi Ibn al-Qayyim ya rinjayar da magana ta farko cewa wa adallahu Allahu ala ilmin, shine akan ilimin Allah da ya riga ya gabata cewa wannan mutumin ya cancanci ya rayu cikin bata saboda dora ma kansa son zuciya da yi. To shi yasa za ku ga ƙa'ida ƙwaya ɗaya Allah kawai ya kawo ya ajiye mana cewa duk wanda bai so a je lahira a riƙuma rigima da Allah, sai ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa. In dai baka so ka je gaban Allah a riƙuma rigima, to ka hana zuciyarka abin da take so. To lokacin da zai zama fa innal jannata hiya al ma'awa. Amma ka ce abin da duk zuciya, ai Bahaushe ma cewa son zuciya bacin zuciya, haka Bahaushe ya ce. To shine sai ya ce wa zakara annahu, Ibn al-Qayyim ya ambaci cewa wannan zancen na farko shine qaulu ammati salafi, shine maganan mafi yawancin magabata. Malam ya ce ka duba Shifa'ul Alil, shafi na 39 na Ibn al-Qayyim. Sai ya ce wa bihada, da wannan ne yandafi at-ta'arudu baina qawlihi, wato kamar alama na cin karo zai koru tsakanin faɗin Allah ta'ala ala ilmin wa qawluhu bi ghairi ilmin. Tunda ai aya farko Allah ya ce bal taba alladhina zalamu ahwa'ahum bi ghairi ilmin ko? Ita kuma wannan ayin sai ta ce wa adallahu Allahu alami ala ilmin. Sai ya ce hada in kana sammata ta'arudun, wannan wajen wanda yake ganin akwai cin karo kenan. Wa illa, an ba haka ba, fa innahu yumkinu al-jam'u bainahuma, zai iya a hada ayoyin guda biyu, bi an yi qalu, a ce bi anna muttabi'il hawa sunfani, masu bin son zuciya sun kasu gida nawa? Al-awwal, na farko, man yattabi'u hawahu bi ghairi ilmi, akwai wanda zai zo yana bin son zuciya ba tare da ilimi ba. Ana ganewa? Sannan wahum a addullalu, kuma su batattu ne. Wasani, akwai man yattabi'u hawahu am ilmin wa ma'rifatin. In kuma kuka kalle wannan jam'in da malam ya shine yafi, ta yadda mafi yawancin shugabannin da suke jan bata, wallahi wasu ba wai ba su sani ba ne, suna sani ko, amma waɗanda ake ja su kuma da yawa ba su sani ba. Shi yasa wanda ake jan shi yana tsammanin alkhairi ne, za ka ga ran da ta bayyana ya gane ba alheri ba ne, dawowa yake, ko ba haka abin yake ba? To shine malam yake cewa wasani huwa man yattabi hawahu an ilmin wa ma'rifatin wa humul maghdubu alaihim, su ne wanda Allah ya fushi da su. Wa yu'ayyidu dhalika ikhtilafu at-ta'bir fil ayatayn, abin da ke ƙarfafa wannan sabanin ta'abirin kalmomin da aka amfani da su a cikin ayoyi guda biyu. Fa fil ula, a aya ta farko, abbar bil ittikhadi, an yi amfani da kalman wajen rubu, bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilmin, wa huwa la yakunu illa an ilmin. Wa fi thaniya abbara bil ittiba wa huwa huna at-taqlid bila ilmin. Kaga ta'abiri na farko, akwai waɗanda za su zo suna jagorancin abu, su suna sane da cewa abin akwai matsala, amma sai su jagoranci wa. Ta'abiri na biyu, akwai wanda ana jin su tsammanin suke ba matsala, alhalin akwai matsala. Da haka wancan bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, da gaske jahilai ne sun fi yawa a gari, ba karatu suka yi ba. Kuma yanzu ka ɗauki 80% ko 90 wanda aka ja su zuwa ga Shi'a, da 80% wanda aka ja su zuwa ga aƙidan ƙalaƙatu ta tsine ku, wanda kwanan nan wanda suke bibiyar social media sun ga ta ɗan motsa. Akwai dalilin da yasa ban yi magana a kansu ba. Sannan 90% wanda aka ja su zuwa ga ɗariƙa, aka zo aka lulluɓe ta, aka ce ɗariƙan nan ba abin da ta ƙunsa daga istighfari sai salati sai hailala. Ba haka ba ne? Iya tsammanin su kenan. Wanda muka ce farko galibin waɗannan aƙidun jahilci ne. Ɗaya kenan. Na biyu, tsakiyarsu a wasala ka zuwa ga shirka, ƙarshe a kai ka zuwa ga ilhadi da kafirci. Abin da za a kai ka kenan. To wanda duk yake tsammanin cewa wannan abin shirya ne.
Ilimi bayyana gare shi ba, za ka ga in an tafi da gaskiyar ta bayyana sai ya dawo. To wannan shine. To shine sai ya ce kama annattiba alhawa, kamar yadda bin son zuciya, min a'azami asbabid dalal wal idlal, yana daga cikin mafi girman sababi wajen kai ka bata, sannan ka batar da wani. Domin addalalu masdar ne na dalla, al-idlal kuma masdar ne na adalla. Dalla ya ɓace, amma adalla ya batar da wani. Shi yasa Allah ya ce wa Fir'auna a da ya ce ya bani Isra'il, da yake faɗan cewa wa adalla fir'aunu qaumahu, ko wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Kaga wa adalla batar da su, ba ma dama shi batacce ne, sai kuma ya dora wasu akan wa, akan ainihin wato bata ko qad menene can inda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wadallu an sawa as-sabil, su kansa sun bace sannan sun batar da wasu ko. To sannan sai yake cewa qala Allah ta'ala li nabiyhi Dawud alaihi salam, Allah ya faɗa ga annabinsa Annabi Dawud ya ce wala tattabi hawa, kakka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillahi, sai son zuciya isabbaba maka barin tafarkin Allah. Domin wannan fa'un din fa'u ce sababiyya, shi yasa zaka ga yudilla fi'lun ne mudari'un mansubun bi an al-mudmara wujuban ba'da fa'us sababiyya. Domin zaka ga fa yudillaka, yudilla fi'lun mudari'un ne mansubun, me yi masa nasaba ba za ka gani ba saboda fa'us sababiyya ce. To daga cikin dama zuwan wato sababiyya din akwai wani lokaci a samu jumla ta hani. To shi yasa nan Allah ya ce wala tattabi'il hawa, kakkabu son zuciya, son zuciyar fa yudillaka an sabilillahi, sai isabbaba maka bin barin tafarkin Allah. Wanda kuma mun san cewa sai da ya koro kissar mutanen da suka zo gurin shi ne sun kawo ƙara. Ɗaya fara bayani cewa inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja, wannan dan uwan na yana da tinkiya guda 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da ƙwaya ɗaya. Fa qala akfilniha, ya ce dole sai na bashi ƙwaya ɗayan ya haɗa da nashi sun zama guda 100. Sannan wa azzani fil khitab, igallabe ni cikin itakura mu. Annabi Dawud yana ji sai hankalinsa ya tashi, sai ya ce qala laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, ya zalunce ka kai in banda baka da imani, ya za a yi kana da tinkiya guda 99, maimakon ka ɗibo 10 ka bashi ya haɗa tara da nashi ƙwaya ɗaya su zama 10, sai ka ce wai nashin kake so sai ka ƙwace ƙwaya ɗayan ka haɗa da naka sun zama guda 100. Sai Annabi Dawud ya shiga bayani, wa inna kaseeran min al-khulata'i, ai dama da yawa mutane idan hulɗa ta haɗa, la yabghi ba'duhum ala ba'd, sashi yakan zalunci sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilum ma hum. To lokacin ne Allah ya ce wa banna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dawud ya tabbatar abin da aka mai jarraba shi aka yi. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an, sai nan da nan sai koma zuwa ga Allah. To shine Allah sai ya kira shi ya ce masa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, na sanya ka kai khalifa ne a bayan ƙasa, fa hukum bainan nasi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya da adalci, wala tattabi hawa, kakka ba san zuciya, san zuciyar fa yudillaka an sabilillahi, sai isabbaba maka bacewa daga barin tafarkin Allah a matsayinsa na mai mulki kuma annabi. To yanzu ya lamarin masu mulki yake? Eh, ya kaga sai da hadi. Eh, fal mushrikuna, mushrikai, lamma tabi'u ahwa'ahum, yayin da suka bi son zuciya, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shirya daga gurin Allah ba, dallu suka bace an tariqil mustaqim, daga tafarki madaidaici. Wa zuyyina lahum su'u a'malihim, sai aka ƙawata musu mummunan aiki, abin da yake asali bai dace da ɗabi'ar ɗan adam ba. Idan aka ƙawata mutum mummunan aiki sai kaga ya dawo yana sha'awarsa. Ana ganewa? Yanzu ku duba ku gani abin da akwai wasu suna izgili. Akwai hadisi a Bukhari da ake maganin cewa an taɓa ganin jinsin bare sun kama wani sun masa haddi na rajamu. To suke abin nan, abin da hadisin yake so ya nuna wa mutane cewa jinsi, wato alaƙa ta namiji ya nemi namiji, abu ne da Allah bai yarda da shi ba, hatta a jinsin dabbobi da Allah bai sa musu hankali ba. Kuna ganewa? Amma yanzu da shaɗan ya ƙawata ma mutane wasu abu, eh, ba kuna kallon yadda namiji ba ne zai fito ya sadu da shi Dan uwansa kuma ya su ɗauko su sa duk duniya tana kallon su, ko mace ta sadu da wa kuma ta ɗauko ta sa duk duniya na kallonta, ba ta jin wani abu. Baka bar maganan wai namiji ya nemi mace, wannan maganan karatun an riga an wuce shi, an tsallake shi yanzu, an tsallake wannan karatun, saboda shedan yawa mutane ta ne ko kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: afa man kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu wanda ya kasance akan yana kan shirya daga wajen Allah zai zama kaman zuyina da husu amalihi, kamar wanda aka ƙawata masa mugun aiki ya dawo yana kallon shi a matsayin mai kyau, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi son zuciya. Kenan asali kaga an koma abin da yake mummuna mutane na sha'awarsa kuma da shi ake ado, to tazyini ne nawa? Na shedan. Sannan bin san zuciya ne ke haifar da shi. To wannan yana daga ciki. To shi yasa za ku ga Allah ya ce wa annabi: fa in lam yastajibu laka, in kai kira ka baje hujja na dalili kaga mutane sun ƙi karɓa, Allah ya ce: fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. To ka bari son zuciya kawai aka koma. To shi kuma dan son zuciya, to ba yadda zaka yi da shi ba. In ka biyo ta nan, to gobe sai ya biyo ta nan. Dole fa sai an yi mai, sai an yi abin da ya dace da shi. Shi yasa kaga Allah da ya tashi da kansa cewa wala wattaba alhaqu ahwa'ahum, da Allah subhanahu wata'ala yana duba mai mutane suke so a saukar da wahayi, Allah ya ce la fasadatis samawati wal ard, da sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ya lalace. To dukkan da kuma ka ce wai gaskiya ce za ka faɗe ta kuma wai sai ta yi daidai da abin da kowa yake so, to kana da aiki kuwa. Yawa Allah ma cewa da haka zai yi, wallahi da sama da ƙasan ta lalace. Kuma kaga mutum da kake ganin sa, ba wata halitta da take da matsala sama da ɗan adam, saboda ɗan adam ɗin nan ne fa aka tsaye da sammai da ƙasai fa aka bujuro da amana suka ce ba za su iya ba, amma wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. San zuciyar ɗan adam ne yake sa ka kalli fa Allah, ka ajiye maganan annaban Allah, ba ta su ake ba. Idan ana maganar kamala da cika, yayin da ake maganan Allah, to duk wani wanda ba Allah ba, ba maganarsa ake ba. Amma ku duba ku gani fa, Allah da kansa akwai lokacin da mutane ke kai shi bango, su kai shi ƙarshe. Ɗan adam fa aka turo annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, amma mutane sun ƙi yadda. Sai da aka kai matakin da Allah ya ce: wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. Mutanen ka fa in ba wanda suka yadda ba, kamar ba wanda zai ƙara yadda wallahi. Da haka fala tastaiz bima kanu, duk abin da kaga sun yi ya daina damun ka yanzu. Aka ce ya bar wa'azin, je kawai sassaka jirgi, saboda an fusata Allah fa da zai ɗauki mataki sai da ya ce wa annabi Nuhu: wala tukhatibni fil ladina zalamu, wa'annan mutanen azzalimai matakin da zan ɗauka musu, kai ma kanka kaka kuskura kai magana. Allah ya ce: innahum mughraquna, wallahi sai na nutsar da su. Ku duba ba ku ji usulubin fa da Allah ke magana fa. Duk cikar kamalar Allah da yake da haƙurin da yake alhalimu, ya turo annabawa a kashe, ya turo masu wa'azi a ƙaryata, bai ruguza sama da ƙasa ba, bai daina saukar da ruwa ba, bai daina kaza ba, amma wallahi ɗan adam ɗin nan akan kai matakin da Allah nan fa sai ya fusata shi ba. Hal unabbikum bi sharrin min dalika masubatan inda Allah, ba tana nan ba? Man la'anahu Allah wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taguta, ba tana nan ba? To dan Allah, idan Allah subhanahu wata'ala akan kai matakin da ɗan adam na fusata shi, ka ji wani gurin a kansa da ƙur'an yana cewa falan ma asafuna, lokacin da suwana suka fusata mu, da Allah waye kai da zaka iya ma ɗan adam? Shi yasa in ana maganan Bahaushe da yake ta ba mai iya ma ɗan adam sai a'a, shi Allah yana iya mai ne ta hanyar ya maka azaba kawai, ya maganin ka kawai, ya turo ka ki yadda, to shikenan. Shi yasa annabi Musa ya kaga da aka kai ƙarshe ya ce: rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana lidullu an sabil, rabbana tumis ala amwalihim wa shadud ala fala yu'minu. Wallahi ba za su yarda da abin da ake faɗa ba sai sun ga bala'i. Amma kafin nan Allah sai da ya ce: wala qad arainahu ayatina kullaha, duk abin da za a nuna masa na dalili sai da aka nuna mai, amma fa kazzaba. Kuma wannan abin da aka ce ba zai imani ba, ba zai yadda ba sai ya ga azaba. Ai lokacin da hatta idza adrakahu al-garaqu Me ya ce? Qala amantu. Dan dama an ce fala ba zai imani ba, zai yadda ba sai ya ga bala'i. Da ya ga bala'i, me ya ce? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu wa an. Allah ya ce al'ana, ina yanzu kuma sai yanzu. To Allah na iya wa dan adam ne kadai ta hanyar in ya turo kaki, to zai biyo maka ta ƙofar azaba lokacin da ko ka yadda, yadda bai da amfani. Ba maganan yadda ka ake ba yanzu, kawai ka jira hukuncin da za a ma dan adam kenan. Saboda haka dan mutane da kake gani, dan adam mai wuyar gane hali, to haka karatun yake. An gane? Tasi an natara ittiba as-sadati wal kubara al mudillina, bin manya da shugabanni waɗanda suke batattu, su a kan sun kansu batattu ne. An gane? To bin su yana daga ciki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa hakiyan, yana mai hikaito i'tirafal mushriki na yawmal qiyama. Mushrikai za su yi i'tirafi gobe alqiyama, za su ce wa ma adallana illa almujrimuna, ai ba wanda suka batar da mu sai mujrimai. Ai ma adallana illa kubara'u na wa ahlul hazmi wal jara'a, ba wanda suka batar da mu sai manyan cikin mu da ma'abuta wato ɗamara da kuma ma'abuta ƙarfin hali, wal makana da matsayi, uhumul qada was sada, su ne jagorori da shugabanni. Yanzu in Allah ya taimaki al'umma tana da shugabanni nawa na kirki, to abin da duk baka yi tsammanin ana iya gyarawa ba za a yi mai. Amma in shugabanni suka zama sun lalace, to sai dai yadda hali ya kuma. An gane maganan kamata kunu yi walla alaikum, wannan asali ba hadisi ba ne. In kana akwai ababen da Allah subhanahu wata'ala yake jarraban mutane da shi, kaman wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina, haka muke jibintawa azzalimai sashen azzalimai saboda abin da suka yi na aiki. Amma kuma wannan dalili ne in kai na ƙasa bai ba Allah ba, kai babba kai ma sai ka ce ba za ka ba Allah ba. Eh, ai korar annabi aka yi a garin Makka, ya dawo ya samu dama, amma Allah ya ce masa wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Naga wani malami yana ta bayani halin da ake ciki na tsadar rayuwa, wai daga Allah ne. A nace to me ba daga Allah yake ba? Eh, amma haka kawai Allah ke kawo abu babu sababi. Eh, ai kowa ya san arziki daga Allah ne, ba haka ba ne? Amma haka kawai Allah ke kawo mutane arziki babu sababi. To kishiyar haka, ƙasa ce fa ana siyar da man fetur ɗari da nawa? Eh, kafin su yi wannan ƙarin, ai ta ƙare-ƙaren nan. Ɗari ƙasa ce fa ana siyar da man fetur 184, a cikin ƙasa da wata kaza ya tashi daga wannan ya koma naira 600 da wani abu. Eh, shin cire wannan tallafin da aka yi ta yi, ana iya gyara matsalar nan ko ba iya gyarawa? Eh, shi ne na ce ai jihar shi tana fama da matsalar tsaro, ana kashe mutane. Shi ma sai ya ce kawai matsalar tsaron daga Allah ne. Kuma kenan tunda daga Allah ne, duk wanda aka kashe a jihar, in an je lahira shi gwamnan shi kenan ya ci bilis. In an tambaye shi gaban Allah ya aka yi aka kashe wani, ce ai Allah daga gurinka ne ai. Ko kuwa ba daga Allah ba ne? Eh, ko kawai yanzu ana karatun nan wani ya kwashe ka da mari, ya aka yi? Sai ce wallahi daga Allah ne. Ko kuwa ba abin da ba daga Allah yake ba, duk musulmi ya san wannan. Amma kowane abu mu kalli sababin faruwar abu. Shi yasa in ka mutu yanzu babu wani abu da ya faru, ko sai a ce wannan mutuwa ce kawai daga Allah, ba kuma wanda za hisabi da shi. Amma wani ya zo ya baka wani abu ka ci, ko ya zo ya ɗauko makami ya zama sababin mutuwar, to shikenan sai a ce to shikenan, tunda dai asalin mutuwa daga Allah ne, dan ka ba shi wani abu ya ci, kai baka isa ka kashe shi ba, don ka Allah ne ya kashe shi kenan, je ka kaci banza, ba abin da zai faru. Dan Allah hankali zai ɗauki wannan? To sababin da ya haifar da abin shi za mu kalla. Me sababin? An cire wa dala subsidy, Sanda a farko aka zo aka cire ma dalar nan subsidy da muka yi magana, akwai wanda suka ce mana wai ita dalar za ta nemo wa kanta mutunci tunda an cire a nerar, tunda an cire dala subsidy. Yanzu da Allah ta nemo? Eh? Ta nemo mutuncin? Ya ka gani? Saboda haka wannan magana suke kawai magana da ba gaskiya ba ne. Kawai in za a duba da shugabanni da duk wanda ya kamata su yanzu fa shi wannan fa abin da yake faɗa fa cewa yake zai iya ƙoƙarin shi ya tabbatar da farashin man fetur lita ɗaya bai wuce naira 1,500 ba. Eh? Eh, zai iya ƙoƙarin shi ne don ku gane cewa ƙare-ƙaren fa ba wai an gama ba ne ba fa. Dala biliyan 3 da ake cewa matatan mai ta tafi ta je ta ciwo, wai fa dan ai control ɗin farashin man fetur ɗin ne za a yi iya ƙoƙari duk yadda za a yi ƙare-ƙaren kada lita ɗaya wuce naira 1,500 ba. Eh? Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake ganin wata minista fa cikin waɗannan 'yan matan da aka naɗa, ba zan faɗi ko ina ba ne, amma dai an turo min bidiyon saboda su duniyar ta gyaru. An zo ana mata liƙi da kuɗi, ita ta gyaru. Kuma za ka ga duk wahalan nan da matsalolin nan da ake ciki, duk wanda ya kama wani abu shi in ya dafa za ga shi bai cikin matsala. Haka ne ko ba haka ba? Ka gani? Za ga shi bai cikin matsalar. Wanda ya nuna maka cewa wasu matsiyata ne suka kama kayan mutane suka daddafe. Eh? To, a ba sa da gaske ne wallahi malam. In dai kana da alaka da su, da ka ɗan raba wani guri ka samu wata kwana, yanzu ka gurguro wani abu, ka dawo gefe ka ci gaba da harkokinka. Ko kuwa? To wannan yana ciki. To shine malam ya ce wa mislu zalika qawluhu ta'ala. Misalin wannan faɗin Allah da ya ce wa qalu, za su ce rabbana, ya Allah, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Allah, mun bi manyan mu da shugabanninmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya. Kaga kenan akwai shugabanni suna da ba da gudunma wajen lalacewa al'umma. Wa qad sarrahu, sun fito da abun fili, fi mawdi'in akhar, a wani guri na daban, bi idami kaidi sadatihim, saboda girman makirtin shugabannin, wa shiddati makarihim, da kuma tsananin muguwar dabarar da suke da ita fi duniya, a duniya. Faqalu muwajjihina lahum al sun fuskantar da zargi zuwa gare su, suna ce musu bal makarul layli wan nahar, ai ku kuka iya kulla makirci da rana da daddare. Yanzu nan ba sai a je a kulla mitin ba a ce wani fa a matsayin sa na mai wa'azi ya zama fa matsala fa, yaya za a kawar da shi? Su turo a kashe ka, kuma su za su fara yin sammako gidanka su fara kuka, kuma su za su ce za su naɗa kwamiti sai sun binciko. Bayan ma wani annabi haka ba, wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi, mitin aka je aka zauna aka yi rantsuwa da Allah, chalanu bayyitannahu wa ahlihi, mu je mu kashe shi cikin dare da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu faɗa ma ƴan uwan shi mu ce ma shahidina mahalika ahlihi, wallahi ba mu san yadda aka yi halaka ba, wa inna lasadiqun, kuma wallahi gaskiya muke faɗa. Haka aka yi ba annabin Allah fa, sai da Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran hum la yashurun. Suka kulla dabara yadda za su kashe shi, shi kuma Allah ya kulla dabara yadda zai kuɓutar da shi, amma ba su sani ba. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum, kalli yadda ƙarshen makircin ya zama mana. To kai da ba wahayi ake ma ban ka kulla wani abun, sai dai in Allah ya tsare ka, in an biyo ta nan sai Allah ya ce canja hanya ican. In ka bi ta can ko an kawo ana tsammanin ba ta inda za a fita, in akwai mu'aqibatu lahu mu'aqibatu, Allah ya ce to ku fita da shi ta nan, kai ma sai an fita kai ta mamaki ya kai ka fita ta nan, saboda Allah bai ce lokaci yayi ba, dole kuma sai an jira lokaci, ko kuwa? To wannan yana ciki. Kaga sai Allah yake cewa walakin ba'da fawatil awani, bayan kubacewar lokaci a wannan kai itta'muruna na lokacin da kuka dinga umartan mu an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andada, Mu sanya masa kishiya. Walakin ba'da fawatil awana, bayan lokaci ya riga ya kubuce. Walihada qala ta'ala, saboda haka ne Allah sai ce wa asarrun nadamata, sai su ɓoye da na sani, lamma ra'awul azaba, yanda suka ga azaba. Waja'alna al-aghlala fi a'naqihim, sai mu sanya sasari da kukumi a wuyan wayanda suke fi a'naqil ladina kafaru. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malu, ai ba za a saka musu da komai sai abin da suka yi na aiki. Kama haka Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah ya hikaito ba'da aqwalis sadatil mudillina, sashin wasu shugabanni masu batar da mutane. Min zalika qawluhum lil atba, daga cikin wannan abin da suke faɗa mabiya shine imshu, ko ku tafi, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan abin da kuke bauta ma. Inna hadha la shay'un yurad, wannan shine abin da ake nufi. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira, ayoyin da ke cikin wannan ma'anar to suna nan da yawa, kuma kowa ya sani yau akwai abubuwa da dama in gwamnati tana so a gyara, wallahi za su gyaru. In kuma gwamnati ba ta da interest na a gyara abu, to kai sai dai kai ta wa'azi kawai, Allah ya baka lada. Wanda Allah ya kimsa shiriya da nantsuwa a zuciyarsa, ya duba girman Allah, ya ga ya kamata ya bari, shi kenan sai makansa faɗa ya mai ya bari. To halin da ake ciki kenan, ko kuwa ba halin da ake ciki ba kenan? Allah ya sa mu dace. Ashiran, na 10, alhasadu, hasada. Allah ka raba mu da hasada, wanda ita dama shine shegiyar kenan. Yawa shegiya, wallahi ta yawa ko ka gani? Allah ya yi mu wani ni'ima, kana fatan ko dai ya rasa ka samu, ko kuma in ba za ka samu ba a rasa gaba ɗaya, kowa ma ya rasa. Yanzu matsalar Malam Nasirin nan da ta taso ba har da hasada a ciki ba? Wasu na ganin ya kafa ɗansa ya zama ɗan majalisa, ya kafa gwamna, to don me kuma bayan ya yi wannan kuma zai zo shi ya zama wa ya zama minista? Ai sai a ƙarshe zan yi bayani. Shi yasa jiya na faɗa na ce wanda suka ga suka yi ƙoƙarin bai zama ministan ba, to ya fice ya bar ƙasar. Su kuma abin da tun abin da ba su samu ba, suna ganin sai idan in ya zama minista ba za su samu. To yanzu bai zama, sai su samu, ba shi kenan ba? Wallahi ba za ka taɓa zaunawa lafiya ba sai in Allah ya jarrabe ka baka kwana da kowa a ranka. Ba abin da ya dame ka, duk wanda Allah zai ci ka baka, ina ruwanka? Falalan nan, was'alullaha min fadlihi. In kaga Allah ya yi wani abu, yana iya masa sama da abin da yana iya maka sama da abin da ya ko karatu ko me ka sani a duniya, wallahi taska sana gurin Allah. Duk wanda ka gani da shi, nema abin a gurin Allah, yana iya maka irin shi ko sama da irin shi. Amma ka ce wai kana ganin ba za ka zama ba sai lokacin da babu shi, to ko babu shi din, idan a tsarin Allah ba za ka zama ba, za ka zama. Yawan akwai wanda suke ganin sanda Malam Jafar yake duniya shine matsalar su, in yana nan ba za su zama ba. Da ya tafin sun zama? Eh, ai ba su zama bai. To shine Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru, kafirai ba sa so, min ahlil kitabi, ahlil kitabi, yahudu ko nasara, walal mushrikina ko mushrikai, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a ce Allah ya saukar da wani alkhairi daga gurin Ubangijinku. An fahimta yi? Wa qad taqaddama alhadithu an dalika, zance ya gabata akan wannan mufassalan, an yi shi daki daki, fi mabahas dawafi isra, a cikin binciken da yake kawo ɗauki ba daɗi bainal haqqi wal batil, tsakanin ƙarya da gaskiya. Malam ya ce ka koma shafi na 30, ya ce wa qad ja'altu hasada, na sanya hasada, min dawafi isra'i, daga cikin abin da yake kawo ɗauki ba daɗi bainal haqqi wal batil, tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar ja'atuhu huna, kamar yadda na sa shi a nan, min asbabi israril mushrikina ala shirkihim, daga cikin sababin da ke sa mushrikai su doge akan shirkansu. Wala mani a an yakuna shay'ul wahidu, kuma ba abin da zai hana kana iya samun abu ɗaya sababan li amrayni mukhtalifaini aw akthar, shine sababin abu ɗaya ko biyu ko sama da biyu. Wa hakaza baqiyatul asbab al ukhra al mutakarrara, haka nan raguwar sababban waɗanda suke maimaituwa ko al mutakarrira. Hadi ashara, na 11, adamu tawqirillahi wa taqdirihi haqqa qadarihi, ko kuwa rashin girmama Allah, an gane, Da rashin mutunta Allah. To mutunta za mu ce ko? Eh, ta Allah ba mutum ba ne ko? Kaga sai mu ce rashin girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi, haƙa ƙadari ko? To ba maki yan ɗariƙa ce to gashi lafazin salatul fati ya fito. Eh, haƙa ƙadari ko? Kaga ka san haka suke yi. Eh, sai mutum ya je ya ɗauko Allahumma sai ya haɗa, sai ce salli, sai ya haɗa ala, sai ya ɗauko ala ƙur'ani sai ya haɗa Muhammadin, sai ya ɗauko Muhammadin sai har haɗa, sai ce maka wai salatul fati ma wai a ƙur'ani ta zo. In ya gama kuma in ka ce mai to kai ma ka ga sunan shugaba Abdullahi Bala Lau a ƙur'ani, in ka ɗauko bala ka ɗauko lau ka haɗa ko kuwa in ka ce mai kai ma ka ga sunan shugaban ƙungiya ƙur'ani Balalau, zai yadda? Ka gani? To ita wannan haƙa ƙadarhi ɗin da aka faɗa a nan, ka san ayoyi ne guda uku cewa ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Ba za ka je ka ɗauko shi ba ka jaddona ka ce salatul fati ne. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga misali, fastami'ula, kowa ya karkada kunnensa idi misalin da aka buga da kyau. Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, wanda duk za ku kira idan matsala ta taso wanda ba Allah ba, Allah sai ce lan ya khluqu zubaban, wallahi ko kuda ba za su yi halitta ba. Kaga sai ya kawo lan harfu na fainu wa nasbin wastiqbalin wa tawkidin, yakhluqu fi'lun mudari'un ne mansubun bilan, zubaban kuma maf'ulun bihi ne, sannan zubaban nakira ne a siyaqi na nafayu. Da annabawa da mala'iku da duk wanda ka san isasshe ne a gurin Allah, wallahi tunda Allah ya ce lan yakhluqu zubaban, in ka hada su ba wanda zai halitta ko da kuda. Kayo kana ce ai annabi Isa Allah ya ce anni akhluqu lakum min at-tin ko kaya taddar, sai mu ce maka wancan ba sunansa al-khalqu ba, hakikatan sunansa at-taswiru. Hada wani abu da wani abu a larabci ana ce masa al-khalqu, amma lokacin da ake magana a haƙƙin Allah ana nufin ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, ba wanda zai iya an ba Allah. Amma yanzu wannan me ba ƙarfe ba ne, shi wannan ƙarfen ai ɗan adam ne ya har haɗa wannan ya samar da abin da aka zo aka yi mai. To a larabci ana kiran wannan alkhalqu amma da ma'anan at-taswiru, haɗa wani abu da wani abu a samar da wani abu, ana ganewa? Amma ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, in ba Allah ba ba wanda ya yi. Allah kaɗai ke yi. Yanzu ɗan adam daga me Allah ya yi shi? Asali daga ƙasa. Mu yanzu nan daga ɗigon mani, haka ne? Shi kuma ɗan adam na farko daga mai Allah ya yi shi? Ita ƙasar daga me? Daga babu kawai Allah ya ga dama ya ce ƙasar ta samu sai ta samu. To Allah kaɗai zai yin wannan. To shi yasa ya ce lan ya khaluqu zubaban. Kuma abin mamaki, in ka je ka ɗauki glass na Microsoft kasa, idan ka ɗauko ƙuda ka ajiye, abinda za ka ga Allah subhanahu wata'ala ya ajiye na hanji da waye. Kwanan nan ina magana da wani likitan ido, ya ce man billahi lazi la ilaha illa huwa, a nan kan ɗan adam wajen ido babu likitan da ya isa ya faɗa maka jijiya nawa ce a nan. Wallahi ya ce babu likitan da ya isa a duniya ya faɗa maka jijiyoyi a nan kan ɗan adam wajen ido, wallahi babu likitan da ya san adadin jijiyoyi. Eh, an fahimta? A kar ka damu, hadari shi ma ba bawan Allah ba ne, ai lokacinsa ne ai. In Allah ya ga dama ko ba ruwa ko ba hadarin, yanzu nan sai ya sako da ku bari a ƙarasa karatu. To sai dai in a tsaya nan ne lan ya kaluqu zubaban. To yanzu da waye maka je wajen Dr. Ibrahim Wamba, ya ce ɗan adam da kake gani Allah ya masa full da dim, dogon zango da gajere da matsayi a idansa sama da miliyan 1 a idan ɗan adam. Shi yasa ai kaga da ya gama maganan halittar ɗan adam da baka san yadda aka yi ba, kawai sai ya makansa kirari ya ce fata barakallahu, shikenan kawai. Kuma tare da haka da aka gama cewa ya la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi, halitta sama da ƙasa a wajen Allah ya fi girma sama da halittar ɗan adam. Allah ya sa mu dace. Dama ana nuna lokaci yayi, da gaskiyar lokaci yayi, amma a yi haƙuri